إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan yammaci na Laraba, yau 29 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan uku miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karanta littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 34, a 24, afwan, darasinmu na 24. Idan ba a manta ba, Ibn al-Qayyim bai gushe yana gaya mana alaƙar da take tsakanin bawa da ubangijinsa, bawa da ubangijinsa, musamman a cikin sha'anin sallah, da yadda sallah take haɗa zumunci ƙarfa tsakanin bawa da ubangijinsa, yayin da bawa ya zama mai nutsuwa a cikin sallah, mai bayar da zuciyarsa gaba ɗaya, mai halarto da zuciyarsa lokacin da yake sallah, ya cika ta da khushu'i da nutsuwa da halarto da girman Ubangiji, ba tare da yana waswasi ko wasu tunane-tunane a cikin zuciyarsa ba. To shine malam ci gaba da wannan bayani sai yake kawo wani hadisi wanda yake cewa qad ruwiya fi hadithin marfu'in rawahu Bikr ibn Bishr an Sa'id ibn Sinan an Abi Zahiriyya an Abi Shajarata عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يرفعه أنه قال: ما من مؤمن يتم الوضوء إلى أماكنه ثم يقوم إلى الصلاة في وقتها فيؤديها لله عز وجل لم ينقص من وقتها وركوعها وسجودها ومعالمها شيئا إلا رفعت له إلى الله عز وجل بيضاء مسفرة يستضيء بنورها ما بين الخافقين حتى ينتهى بها إلى الرحمن عز وجل. ومن قام إلى الصلاة فلم يكمل وضوءها وأخرها عن وقتها واسترق ركوعها وسجودها ومعالمها رفعت عنه سوداء مظلمة ثم لا تجاوز شعر رأسه وتقول: ضيعك الله كما ضيعتني، ضيعك الله كما ضيعتني. Yake cewa wa qad ruwiya, kuma an ruwaito fi hadithin marfu'in, a wani hadisin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, rawahu Bikr ibn Bishr, wanda wani da ake ce masa Bikr dan Bishr ya ruwaito shi kuma daga Sa'id ibn Sinan, shi kuma daga Abi Zahiriya, shi kuma daga Abi Shajarata, shi kuma daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yarfa'uhu, yana daga hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, cewa shi ma'aiki ya ce, ma min mu'minin, babu wani mumini, yutimmu alwudu'a ila amakinihi, da zai cika alwala har zuwa bigiransa, thumma yaqumu ila salati fi waqtiha, sannan ya tashi zuwa ga sallah a cikin lokacinta, fayu'addiha lillahi azza wa jalla, ya bayar da wannan sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala, thumma lam yunqis min waqtiha, ba tare da ya rage wani abu na lokacinta ba, wa ruku'iha, ba tare da ya rage wani abu na ruku'inta ba, wa sujudiha wa ma'alimaha shay'an, ba tare da ya rage wani abu na sujjadarta ko na alamominta ba, illa rufi'at lahu ila Allah azza wa jalla, face an daga masa wannan sallar zuwa ga Allah mai girma da buwaya, bayda'a musfira, faraqal, yastadhi'u bi nuriha ma bainal khafiqaini, abinda ke tsakanin gabas da yamma yana haskaka da haskenta, hatta yuntaha biha ila rahmani azza wa jalla, har a tike da ita zuwa ga Allah mai rahama mai girma da buwaya.
Ya ce wa man qama ila salati, wanda kuma ya tsaya zuwa ya tashi zuwa ga sallah, falam yukmil wudu'aha, sannan bai cika shi alwalatta ba, wa akharaha an waqtiha, sannan ya jinkirta ta ga barin lokacinta, wastaraqa ruku'aha, ya sace wani abu na ruku'inta, wa sujudaha, ko wani abu na sujjadarta, wa ma'alimaha, da sauran alamominta, rufi'at anhu sauda'a muzlima, za a ɗaga ta daga wajensa tana baƙa ƙirin, thumma la tujawizu sha'ra ra'sihi, sannan ba za ta wuce gashin kansa ba. Wata ƙulu, ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni, dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Wani hadisi Abu Dawud at-Tayalisi ya ruwaito shi a cikin musnadinsa, hakanan Al-Bazzar shi ma ya ruwaito shi a cikin musnadinsa, hakanan Tabarani ya fitar da shi a cikin Musnad Shamiyin, Al-Uqayli a cikin littafinsa Ad-Du'afa, Ibn Shahin a cikin At-Targhib fi Fada'il al-A'mal, da sauran malamai da dama sun ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi ta wannan hanya da waɗannan malamai suka ruwaito shi bai inganta ba, saboda a cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Al-Ahwas bin Ibn Hakim, wanda malamai sun raunana shi ta fuskar haddasa, ta fuskar kiyayewarsa. Sannan wannan hanyar da shi Ibn al-Qayyim ya ruwaito, wato ta wannan isnadin Bikr ibn Bishr an Sa'id ibn Sinan, shi ma yana da matsala, saboda Sa'id ibn Sinan ɗinnan yana da rauni ƙwarai da gaske, har ma Imam Ahmad ya jefe shi da ƙarya cewa yana ruwaito hadisan ƙarya. Saboda haka hanyar da ya kawo, hanyar Abdullahi dan Umar, hanya ce take da rauni ƙwarai da gaske. Sannan kuma sauran hanyoyi da aka ruwaito shi kamar hanyar Anas, hanya ce wacce ita kuma tana da rauni ita ma. Saboda haka hadisin ta fuskar isnadi bai inganta ba. Kuma abin da yake magana a kansa shine bawa ya cika shi, ya cika alwalarsa, ya cika sallarsa, ya yi ta a lokacinta, ya yi ta da ruku'in ta cikakke da sujjadar ta cikakkiya, da dukkan wasu hukunce-hukunce da aka jingina wa sallar, ya yi ta cikakku, to sai ta samu karɓuwa a gurin Allah ta'ala. Yayin da kuma zai yi ta wato jigari-jigari, ya rage wato ruku'inta da sujjadarta ba tare da ya cika su ba, ko ya jinkirta ta daga barin lokacinta, to wannan sallah ba za ta amfane shi ba, domin ba za ta samu karɓuwa wajen Allah ba, saboda ya tozarta ta. Saboda haka shi ma Ubangiji ta'ala zai tozarta shi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat, Allah ya ce sawfa yalqawna ghayya. Wasu bara gurbi suka zo bayan mutanen kirki, Allah ce sai suka tozarta sallah. Adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat, suka tozarta sallah, suka bi abin da ransa yake so. Yace fa sawfa yalqawna ghayya, za su haɗu da munar azaba ta wutar jahannama. Saboda ka tozarta sallah, ko babu wannan hadisi, wani abu ne wanda yake da girman sha'ani ƙwarai da gaske, yake da girman ukuba a gurin Allah ta'ala. Mutum yayi sallah ba tare da kula da ruku'inta da sujjadarta ba, irin dai kawai ba yadda zai yi ɗin nan, irin kawai an matsa masa sai yayi sallah, to bare yayi ta ko ta yaya ma, kawai shi dai yayi ya gama ya tashi. To wannan yana tozarta sallah, wanda kuma duk zai tozarta sallah, Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, waɗannan za su haɗu da azaba wacce ke mummuna, ta ce azabar wutar jahannama. To saboda kaga ashe tozarta sallah wani babban abu ne, wanda ya kiyaye sallah to zai kiyaye sauran nau'uka na ibada da aka ɗora masa. Wanda ya tozarta sallah to zaka samu sauran ayyukan ibadan ma zai tozarta su. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Ce wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda kuma ya lalata ta ya tozarta ta, to sai ya fi tozarta ma abinda ba sallar ba. Saboda haka sallah ita ce amududdin, ita ce ginshikin da ke ɗauke da addini. Idan mutum ya tsayar da ita, to wannan insha Allah zaka samu sauran al'amuran sa za su tafi daidai. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Allah ce sallah tana hana aikin alfasha, tana hana munkari. Wato idan mutum ya zama yana kula da sallarsa a kan lokacinta kuma yana tsayawa yayi ta a natse, to insha Allah wannan zai taimaka masa wajen ko da a ce yana aikata wasu abubuwan da ba su dace ba, to a hankali a hankali sallah za ta riƙa gyara masa zuciya, saboda tsayuwar da yake gaba ga ubangijinsa ko da yaushe cikin yini sau biyar, wannan zai yi tasiri a wajen gyaran zuciyarsa. Babu shakka zai jasara masa zuciya, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Nasa'i, Wani an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sata, aka ce Annabi yana sata, ya ce yana sallah, aka ce yana sallah. Annabi ya ce satanhahu salatu, zai daina, sallarsa za ta hana shi. Saboda ka in dai za a kiyaye sallah da sharuɗanta, to za ta yi tasiri dangane da mutum. Maganar Allah ta'ala haka take, ba za ta tashi ba. Inna salata tanha anil fahsha'i wa munkar. Allah yana baka labari cewa sallah ɗin tana kange mutum daga aikata alfasha ko aikata munkari. Shi yasa ko da mutanen da za su ke kokawa da yawan saban Allah suna son su tuba, amma shaidan ya hana su, ko sai sun yi kamar sun tuba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya mai da su ruwa. To waɗanda suke kokawa da wannan, babban nasiha da ya kamata a riƙa yi musu shine a ce ku lizimci wato sallah, ku riƙa kiyaye sallah. Zamana ko da yaushe aka kira sallah ka yi gaggawa, zama kana sahun gaba a tada sallah da kai. Zama kullum ka lizimci masallaci, ka lizimci yin sallah tare da jama'a. To yau da gobe sai kaga cewa ɗabi'unka suna canzawa, saboda babu abin da yake turmusa hancin shaidan a ƙasa irin bawa ya lizimci sallah. Wannan sujjadar da kake yi ba ƙaramin tashin hankali ne ga shaidan ba. Don sanda bawa ya faɗi ya sujjada, shaidan sai ya yi kururuwa, ya yi ihu, ya ce ni an umarce ni in yi sujjada na ƙi na yi, amma gashi nan an umarci bawa ya yi sujjada. Saboda haka wannan abu yana da tasiri ƙwarai da gaske. Tozarta sallah kuma yana da tasiri wajen taɓarɓarewar ɗabi'a da halayya ta mutum. Don haka tsayar da sallah ko a gidanka, kana son ka zauna lafiya a gidanka da iyalanka da 'ya'yanka, to ka riƙa umarta su da sallah akan lokaci. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ce ka umarci iyalanka da sallah kuma ka haƙurƙurta akan ta, ka ɗau haƙuri wajen yin ta da kuma umartar iyalanka akan ta. La nas'aluka rizqan, ba ma buƙatar ka ciyar da mu. Allah ba buƙatar wani abu a wajenka, ba ya da buƙatar komai a wajenka. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Saboda haka Ubangiji ba kai yake nema ba, shine zai baka. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Saboda haka hatta ta fuskar tattalin arzikinka da kasuwancinka da sana'arka, kiyaye sallah yana taimakawa wajen sana'arka ta riƙa haɓaka tana albarka. Shi yasa wanda daga cikin magabata idan ya ga al'amuran kasuwancinsa suna ci da baya, yakan ce to akwai matsala a gidana ta fuskar sallah, zan je in bincika, wataƙila a cikin gidana akwai waɗanda ba sa kula da sallah, saboda Allah ya yi min alkawari idan har na tsare sallah, na sa iyalai na suka tsare sallah, zai azurta ni. Ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. To Allah ya mun wannan alkawari, na san kuma Allah alkawarinsa baya tashi. Don haka sai ya zo ya bincika ya gani, ya ga akwai mai wasa da sallah a gidan nan, abincin nan da nake nemowa duk tare muke haɗuwa mu ci. Saboda haka idan muka yi wasa muka kawo Ubangiji ta'ala abin da bai dace ba a cikin alaƙar mu da shi, to Allah na iya jarraba mu ni da ku gaba ɗaya. Mala yake cewa fasalatul maqbulatu wal amalul maqbulu an yusalli al abdu salatan taliqu bi rabbih azza wa jalla. Fa in kanat salatan tasluhu li rabbih tabaraka wa ta'ala wa taliqu bihi kanat maqbula. Mala ya ce sallah karbabbiya, sallar da Allah yake karɓa, wal amalul maqbul kuma aikin da Allah yake karɓa, an yusalli al abdu salatan taliqu bi rabbih azza wa jalla, bawa yayi sallah, sallar da ta dace da girman Ubangiji da girman mahaliccinsa. Ce fa in kanat salatan tasluhu li rabbih tabaraka wa ta'ala wa taliqu bihi, in ta zan sallah ce da ta dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta dace da shi, kanat maqbulatan, to wannan sai ta zan karbabbiya. Saboda haka ka duba ka ga girman wanda kake yin sallar dan shi, don haka kyautata abin da kake gabatar masa na sallah. Idan kai irin wannan sai ta zama maqbula. Alqabul kuma shine bayan an karɓa kuma a baka sakayya akan ta. Bayan Allah ta'ala ya karɓa kuma ya aje maka ladanka na cewa kayi sallah. Domin akwai waɗanda za su yi sallah, sun yi sallah sun dai ɗauke wa kansu farali, amma ba su da wani lada a cikin wato a cikin ma'auninsu na ayyukan alkhairi ranar gobe kiyama ba za su gan shi ba. Irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yayi kaza ba za a karɓi sallarsa ba. Sai man ata arrafan fasalahu lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Tuban da ya zo gurin dan duba yayi masa tambaya ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. To ana da aka ce ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba, ba ana nufin yayi zaman sa kai yayi sallah. A'a, dole ne ya ji kiran sallah ya tashi yayi sallah.
Amma kada ya sa ran cewa sallar nan akwai lada a cikinta, babu lada. Saboda haka za ta ɗauke masa abin da yake kan zimmarsa, tarfa'u anhu ma fi zimma. Ba a cewa ana bin shi sallah, amma kuma shi ma baya bin bashin komai, ba wani lada a cikinta. Kaga wannan horo ne da uquba. Saboda haka mutum ya yi kwana 40, sallolin da zai yi duka a wannan kwanaki, sallah biyar biyar sau 40, kai lissafa nawa kenan. Saboda haka waɗannan salloli gaba ɗaya ba shi da ladansu. Wannan idan ya je ga ɗan duba ya yi masa tambayoyi, ba a yi maganar ya yadda ba, tayu da ya yi masa tambayoyin ya dawo ya ce kai ba zan yi ba, to wannan zuwan da ya yi shi ne aka yi masa wannan horon. Amma wanda zai je ya miƙa kansa ya yi biyayya har a bashi wasu dokoki ya zo ya zartar, wannan shi kuma al'amarin shi yana da muni ƙwarai da gaske. Shi al'amarin shi ya fi ƙarfin a dakatar da karɓar sallarsa ta kwana 40. Wannan musuluncinsa ake magana, za a dakatar da karɓar musuluncinsa ne gaba ɗaya har sai ya tuba. Malam ya ce wal maqbulu min al'amali qismani: ahaduhuma an yusalli al'abdu wa ya'mala sa'ira at-ta'ati wa qalbuhu muta'alliqun billahi azza wa jalla. Malam ya ce ayyuka da ake karɓa iri biyu ne, gida biyu ne, kaso biyu ne. Ahaduhuma, kaso na farko, an yusalli al'abdu wa ya'mala sa'ira at-ta'at, bawa yayi sallah sannan ya aikata sauran wato ibadoji da aka dora masa, wa qalbu ta'alluqun billahi azza wa jalla, a halin zuciyarsa tana rataye da Ubangiji ta'ala, wato zuciyarsa na nan riƙe da alakarta da Allah ta'ala. Zakirun lillahi azza wa jalla ala dawam, yana mai tuna Allah ta'ala ko da yaushe. Fa a'malu hadha al-'abd tu'radu 'ala Allah azza wa jalla hatta taqifa qubalatahu. To ayyukan wannan bawa za a kawo su gaban Allah ta'ala, za a bujuro su a kawo su gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa yanzuru Allahu azza wa jalla ilaiha, Allah ya dubi wannan ayyuka nashi da yayi, sallarsa da sauran ayyukansa da yayi na da'a. Fa idza nazara ilaiha ra'aha khalisatan liwajhihi mardiyatan, yayin da zai duba wannan ayyukan nashi, sallarsa, azuminsa, zakkarsa, sadakarsa, ihsaninsa, dukkan wani aiki da ya na da'a, Ubangiji ya dube su zai gansu yayi su ne dan Allah kawai, yayi su ne dan neman yardarsa. Wa qad sadarat an qalbin salimin mukhlisin, sannan ayyukan sun fito ne daga wani wanda yake da zuciya lafiyayyen zuciya mai cike da ikhlasi, muhibbin lillahi azza wa jalla, mutaqarribin ilaihi, mai san Allah ta'ala, mai neman kusanci zuwa ga Allah. Ahabbaha wa radiyaha wa qabilaha. To daga nan sai Allah ya so wannan aikin, ya karɓi wannan, yarda da wannan aikin kuma ya karɓe shi. Wannan kaso na farko kenan. Yayin da mutum zai yi sallarsa, zai yi sauran ibadojinsa da Ubangiji ta'ala ya dora masa, tare da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ubangiji a zuciyarsa, tare da bujuro da Allah ta'ala da tuna shi ko da yaushe a cikin ransa, tare da ikhlasi, wato yin aikin duk da zai yi dan Allah, ba dan wani ya gani ya yaba masa ba, ba dan a ce da shi gwani ba, ba dan a ce da shi ya iya ba, ba dan a ce da shi ya fi kowa ba, ba dan a yabe shi da tsoron Allah ba. A'a, yayi ne tsakanin shi da Allah, har ma zokuta zai yi ƙoƙarin ya ga cewa wani ma bai san yayi ba. To Ubangiji ta'ala za a bujuro da wannan aikin gaba ga Allah, ce Allah ta'ala ga aikin bawanka, Allah kuma Allah ta'ala shi yafi sani. Ubangiji ta'ala ya dubi wannan aikin, aiki ne wanda bawansa ya yi shi da kyakkyawar zuciya, ya yi shi da ikhlasi, ya yi shi da zuciyar da take lafiyayya, zuciyar da babu tauhidi, babu shirka a cikinta, afuwan, babu shirka a cikinta, babu munafici a cikinta, babu riya a cikinta, sai tauhidi. To wannan Allah ta'ala zai yarda da wannan aiki, zai so wannan aiki, zai kuma karɓi wannan aiki. Sai kaso na biyu, wal qismu thani an ya'mala al-'abdu al-a'mala 'ala al-'adati wal ghafla. Bawa ya riƙa aiki, ayyukan ibada, sallah ne ko waninta, amma bisa ga al'ada kawai, wato saboda kawai an saba in an yi kiran sallah a yi sallah da shi, in lokacin azumi ya zo a yi azumi da shi har a gama, in yana da kuɗi ya ranka ya a tafi hajji da shi, ko ma ya je umara ya je ya kuma maimaitawa, amma dai bisa ga al'ada yake yi, wato ya saba, ce ni na saba in ban je ba umaran nan sai in je na haka haka, saboda shi sabo da yake kai shi. Wal ghafla, sannan zai yi cike da gafala, sanda ake sallar hankalinsa yana wani wuri, Sanda ake azumin, azumin bai kame shi daga wasu laifuffukan da ya saba yi ba. Saboda haka cikin gafala yake yin ibadar, yana yin ta kamar al'ada, yana yin ta kamar abin da kamar yadda za ga azumi galibi wasu lokaci za ga mutane tarawihi ɗin nan ba a ɗauka cewa wata ibada. Wani zai ce ya ci ka in ka ci ka ci ka cika cikin ka baka yi tarawihin ba, da sai ka ji ka jin wani ya yi maka wani baƙe baƙe a ciki, to bara dai in je in yi. Saboda haka dan dai ya miƙe kafarsa ya dan samu abincinsa ya faɗa. To kaga wannan ba imanan wahtisaba ne ke ba. Nabi cewa man qama ramadana imanan wahtisaba, imanan ka ji cewa Allah ne ya ce kai shi yasa za ka yi, ihtisaban an yi za a samu lada, kana son samun lada. To wannan shine sharaɗin da annabi ya faɗa, ya ce to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In yayi haka to duk abin da ya gabata na laifukansa za a yafe masa. To idan ya kasance babu waɗannan sharuɗan guda biyu, na farko ba imanin yake yi ba, shi ne yana yi ne dan ya taso ana yi kawai, ko kar a riƙa cewa wani baya yi. Ihtisaban ba wai maganar lada ne shi a gabansa ba. To wannan kaga bai cika sharuɗan da annabi ya ce a samu ba kafin ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To shine malai yake faɗar aiki na biyu, kaso na biyu, shine wanda bawa zai yi aikin alal adati wal gafla wa yanwiya biha ta'ata wa taqarruba ila Allah. Amma lokacin da ya zo zai yi abin, zai yi niyyar da'a ne, zai yi niyyar neman kusanci ga Allah. Fa arkanuhu mashghulatun bit ta'a. In ka dubi gabobinsa duka ayyukan da'a yake yi. Tafi in an ya tashi da niyyar sallah zai yi kabbara, kuma sallar nan Allah zai yi wa, ba wai wani abu zai yi wa ba. Sannan yayin da aka zo ruku'u zai yi ruku'u shi ma, aka dago zai dago, aka tafi sujjada zai sujjada, aka dago watakila ma shi ya ki dagowa ma bayan liman ya dago, saboda shi yana da wasu bukatu bai gama faɗa ba. Kun san kuskure ne wannan. Idan kana bin liman, liman yayi sujjada ya dago, to ka haƙura ka dago, kakka zama limamin kanka. Da akwai wanda in aka yi sujjada sai ka ga liman har ya kusa koma ta biyu, in tahiya ce har ya kusa gamawa, shi yana can goshinsa a ƙasa, wai akwai wasu buƙatu bai gama bayaninsu ba. To kaga wanda akwai matsala, ba liman yake bi ba, sai ya gama biyan buƙatar sa da ya ɗauko. Wanda cewa aka inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi fa idza kabbara fakabbiru, fa'u ɗin nan fa'u ta'qib ce, ana nufin da zarar yayi kai ma ka biyo bayan sa kai taka, shine ma'anar fa din da aka ce fakabbiru. Wa idza raka'a farka'u, za ga da fa aka yi amfani, fa ɗin nan ana kiranta fa'u ta'qib, ma'ana ana yin kana yin naka aqiban aqiba nashi, bayan nashi yana gamawa kai kuma kai wa naka. To amma ya zama da sai sanda kaga dama ka dago, kaga a nan kana yi nuna masa kai ma zaman kanka kake. To mala ya ce fa arkanuhu mashghulatun bit ta'a, wato gabobinsa zaka gansu a shagalce da yin da'a. Wa qalbuhu lahin an dhikrillah, amma zuciyarsa a shagalce take ga barin tuna Allah, babu haralto Allah a cikin zuciyar. Gashi dai ka yadda kaga a sahu kai da kowa yake haka yake, an yi ruku'u gashi nan shi ma a ruku'u, an tafi sujada gashi nan a sujada, an dago gashi nan ya dago, an zauna gashi nan ya zauna. Saboda haka duk rukunansa mashghulatun bi ta'a, lakin qalbuhu lahin an dhikrillah, zuciyarsa a shagalce take ga barin ambatan Allah, ba tuna Allah a zuciyar. Wa kadhalika sa'iru amali, haka nan sauran ayyukan duk haka yake yin su. Bayan sallah haka sauran ayyukan duk yake yi. Fa idza rufi'at a'malu hadha ila Allah azza wa jalla lam taqif tujahahu. To wannan in aka daga aikinsa zuwa ga Allah, to ba za a aje ta, ba za ta kawo ta gaban Allah ba, ma'ana Allah ta'ala ma ba zai kalli aikin ba. Wala yaqa'u nazaruhu alaiha, ubangiji ta'ala ma ba zai kalle shi ba, ce la yanzuru Allahu ilai, ba ma zai kalli aikin ba. Walakin tudau haythu tudau dawawinul a'mal, ce aje a tare ta inda ake tare fayil fayil na ayyuka. Ce dai da zarar ya gama sallarsa ko ya gama azuminsa ko ma hajjinsa ko ma menene, ce aje a jibge su, ai ta tara su, ai ta tara su, sai ranar lahira. Sai ranar lahira za a bujuro su a gaban ubangiji. Hatta tu'rada alaihi yawm al-qiyamah fatumayyaz. A ranar gobe kiyama sai a bujuro su gaba ga ubangiji, a lokacin kuma sai a shiga tantancewa, sai a shiga tantancewa. Fayusibuhu ala ma kana lahu minha. A duba, a duba, a duba, a duba, sai a ga wani aiki can yayi dan Allah, sai a ce to wannan aje za a bashi lada a wannan.
Wa yuraddu alaihi ma lam yurid wajhahu minha, a duba sai a ga wannan kai ba dan Allah yi ba, za ce ai gefe da shi ba a so. Haka za a yi ta tace ayyukan. Sabanin na farko, na farko za a kawo aikinsa, Allah ya ce wannan aikin an yi su dan ni. Duk ayyukansa an kawo gaban Ubangiji, Allah ya dubi aikin ya ce dan yi aka yi su, kuma na karɓi wannan aiki, na yadda da mai yin su, kuma ina son shi. Saboda ka ya samu mahabba ta Ubangiji tun anan. Yayin da mutum ya samu mahabba ta Ubangiji, to Ubangiji kuma zai sanya zukatan bayi su so shi. Akwai wanda zaka ga ana son shi, kai kanka ba zaka kana son shi, amma baka san me ma saka ke son shi. Ubangiji ya sa maka mahabbarsa a cikin zuciya. Da wani alkawari ne Ubangiji ta'ala yi ga bayansa waɗanda suka tsaya suka so shi, suka yi masa biyayya sau da ƙafa, sai Ubangiji ya so shi, ya so su. Su ne ake kira manyan waliyan Allah. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hatta uhibbahu. Wannan shine ƙarshen abin da bawa yake so ya samu a wajen Allah ta'ala, ya samu mahabba, a ce Allah yana son ka. In har ka kai matakin da Allah zai ce ina son ka, to kai ka gama samun gata duniya da lahira. Saboda kamar da muke faɗa kullum, ba kai ka ce ina son Allah ba, wannan ba ta da wuya, ba ta da wuya ka ce ina son Allah, ina son manzon Allah. Wannan faɗa ne da baki. Zalika qauluhum bi afwahihim, faɗa ne da baki, kowa ya ga dama zai iya faɗa. Ga mawaƙa nan duk suna faɗa. Kai baka iya waƙa ba, baka iya buga fiyano ba, shi ya buga ya ce yana son manzon Allah, yana son manzon Allah, amma kuma fiyano yake son manzon Allah. To faɗar ba ita ce mai wahala ba. Wannan la ya'jizu anha kullu ahad. Babu wanda zai gagare shi ya buɗe baki ya ce ina son manzon Allah. Babu wanda zai kasa faɗar wannan. A inda ake tatabar zaɗin, ka nuna a aikace kana son shi. A nan ne ake gane na gaske, a gane ake gane mai cika baki. Da Yahudawa suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, Allah ƙaryata su yayi dan su cika baki. Ci qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Saboda ka samu kai Allah ya so ka din shine babban magana, ba kai ka ce kana so ba. Laysa al-amru an tuhibba wa innama al-amru an tuhabba. Kai a so ka shine babban magana, ba kai ka so ba. Saboda maganar kana so wannan cika baki ne, zaka iya cewa kana so, Ubangiji ta'ala ya jarraba ka yaga kana so din da gaske. To saboda haka anan ne za a bujuro da ayyukan wannan da ya riƙa gafala cikin aikinsa, sannan a tace wanda ya yi don Allah a ce to wani a biya shi, wanda kuma bai don Allah ba a jefar da shi. Malam ya ce fa hadha qabuluhu li hadha al-amal ithabatuhu alayhi bi makhluqin min makhluqatihi min al-qusuri wal akli wash-shirbi wal hur al-ini. Ce wannan wanda zai yi ayyuka a duba a ga waɗanda ya yi don Allah a ce a sakanka masa, za a sakanka masa ne bi makhluqin, da wani abin da Allah shi, da wanda abin da shi ma Allah halittarsa yayi, wato yayi aiki fa usiba bi makhluqin, Allah ta'ala ya bashi qusur, ce an auna sai aka ga ayyukan da yayi dan Allah din suna da yawa, sun yi rinjaye a mizanin ma'auninsa, ce to a bashi aljanna, a bashi manyan gidaje aljanna, sune qusur, bashi manyan gidaje aljanna. Kaga gidaje wannan duk halitta ne daga halittun Allah, a bashi abin da zai ci, a bashi abin da zai sha, a bashi hurul ini, waɗanda duk makhluqat ne. To wannan na biyu sakamakon da zai samu shine a sakan ka masa bi makhluq. Wa ithabatu al-awwali rida al-amali li nafsihi wa ridahu an mu'amalati 'amilihi wa taqribuhu minhu wa i'la'u darajatihi wa manzilatihi, fa hadha yutihi bighairi hisab, fa hadha lawnun wal awwalu lawnun. Shi kwa kaso na farko wanda ya tsaya yayi aikinsa dan Allah, zuciyarsa tana rataye da Ubangiji, yana tuna Ubangiji alad dawam, ko da yaushe ba kakkautawa cikin tuna Ubangiji yake da halarto shi a zuciya. Wanda aka Allah ya dubi ayyukansa ya ce na so ba wannan, na so aikin da yake, na yarda da abin da yake. To wannan sakamakon da zai samu ba irin na biyu bane. Shi sakamakon su ridal amali li nafsihi, Allah zai ce wannan aikin na yarda da shi ga kaina.
Wa ridahu an wa mu'amalati amilihi, ya ce mu'amala ta ga wani ko mu'amalar wani da ni na yarda da ita. Wa taqribuhu minhu, ce na kusanto shi kusa da ni, yanzu yana kusa kusa da ni. Wa ila'u darajatihi, da ɗaukaka darajarsa, wa manzilati, da matsayinsa. To wannan shine zai samu mafi girma. Wa ridwanu min Allah akbaru. Duk abin da zaka samu na sakamakon aljanna, kololuwan abin da zaka samu shine ridallah. Allah ce na yarda da kai, shine sai ce wa ridwanu min Allah akbar. Wannan abu ne fauqa aljanna, sama da aljanna da zaka samu. Aljanna ci da sha ne, da makwanci da manyan gidaje da hurul ini, waɗannan duk makhluqat ne. Amma ridwanu min Allah wannan sama take da su. Saboda haka shine na farko wanda ya zama cikin wato makusanta bayin Allah zuwa gare shi. To wannan shi zai samu ridwanu min Allah ne. To wannan fa hadha yu'tihi bighairi hisab. To wannan Allah ta'ala ya tashi sakan ka masa, yana saka masa ba tare da lissafi ba, ba lissafawa, kawai ai ta dumbuza ana bashi, ta dumbuza ana bashi, babu lissafi. To kaga ya ce fa hadha launun wal awwalu launun. Kaga wannan da za a sakan ka masa irin sakamakon sa kenan, na farko ma shi mai irin sakamakon sa kenan. Saboda haka duk zaka kira wasu sakamako, amma fa ba a suna ne suke ɗaya, amma in aka tashi auna su ba a hada wancan na farko da wannan na biyu. Sannan malam ya ce wan nasu fi salati ala maratib khamsa. Malam bai gushe ba da yana magana akan sallan nan. Ibn al-Qayyim yana da littafi jime mai sunan shi Kitabus Salah. Littafi ne ya rubuta shi a bige ya kai wajen shafi 400 zuwa 500. Magana kawai yayi akan asrarus salah, sallah kawai, ba wai maganar ya koyar da kai in ka tashi sallah ga yadda za ka yi ga yadda, ba wannan ne ba. Kakkaza cewa hukunce hukuncen sallah ne, yadda za a yi ruku'u, yadda ake ruku'u, yadda ake sujada, yadda za a yi sujudu sahwi, ba wannan yayi magana ba. Wannan littattafan fiqh duk sun yi wannan zance. A'a, sirrin da yake cikin sallah, tsayuwarka gaba ga Ubangiji, abinda ruku'unka yake karantar da kai, sujjadarka, karatun da kake na Alqur'ani, waɗannan abubuwa su ya tara da fito maka da girman sallah. Saboda haka dan ya daɗe nan yana magana sallah, to yana da wato masaniya a game da sallah ba kaɗan ba. Kuma su waɗannan bayan Allah, baya ga iliminsu da suke da shi na karatu, suna da wani abu wanda karatu kawai ba shi ne zai ba mutum ba. Alaƙarsu da Ubangiji, alaƙarsu da Ubangiji, Ubangiji ta'ala yake musu fatahi da wasu abubuwa wanda a karanci kawai ba za ka karanta su. Shi yasa in suna wasu bayanai mamakin ina ya aka yi hankalinsu ya kai ga wannan. To su a aikace wani abun sun ɗanɗane shi sun ji. Irin ya gaya maka irin ɗanɗano da zaƙi da masu tsoron Allah suke ji a cikin sallah, ba zai ce maka ni na ji ba, ba lallai ya gaya maka haka ba, amma ya ji ɗin ne. Sauraka wanda ya je guri ya ji abin da ake ji a gurin ba zai zama ɗaya da wanda labari aka ba shi ba. Shi yana da ainul yaqin, yana da ainul yaqin, ba ma ilmul yaqin ba, ainul yaqin. Saboda haka shi abin ya faru a kansa, saboda haka yana gaya maka labarin da shi ya faru a kansa, ba wai gaya masa ake ba, ba wai kawai karantawa yake a cikin haruffan rubutu ba, ya gano ya karanta ya faɗa maka irin yadda mu muke yi. A'a, su a aikace al'amarinsu yake. Ibn al-Qayyim, kamar yadda muka faɗa a tarjamarsa in ba a manta ba, mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan ibada, sallolinsa da tsawaita sallah, wanda har aka yi rigima da shi. In dai ba ku manta ba, aka koma darasinmu na farko da na biyu, ku je da aka riƙa rikici da shi wajen doguwar sallah. Saboda haka wani abu ne wanda shi mumarasa ce, a aikace abin, ba wai kawai an gaya masa ba ne shi ma ya zo yana maimaitawa. A aikace abin, ga yawan ibada, ga yawan dawafi, ga yawan waye. Mun yi magana akan ibadarsa. Duk almajiransa da suka yi magana akan tarihinsa sun hikaito yawan ibadarsa. Taƙila kuma wannan ya same shi ne daga tarbiyyar da ya samu daga malaminsa Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah yana da wannan. A cikin nan idan tafiya ta yi tafiya za ku ji inda yake kakkawo wasu abubuwa da ya gani daga malaminsa, saboda haɗuwarsa da Ibn Taymiyyah ta canza masa da yawa daga cikin abubuwa na rayuwarsa, kamar yadda muka faɗa a lokacin da muka yi tarjamarsa. Saboda ka wani abu ne da waqi'ut tajriba, gwadawa ya a aikace ya ji yake baka labari, kai ma yana maka tayi, yana baka invitation, ka zo kai ma ka ji abin da ya ji, ka zo kai ma ka ji abin da ya ji. Malam ya ce wan nasu fi salati ala maratib khamsa, mutane a sallah suna bisa matakai biyar. Matakai biyar, mataki na farko, na biyu, na uku, har zuwa biyar. Ahaduha martabatu zalimi li nafsihi al-mufarrit, wa huwa alladhi intaqasa min wudu'iha wa mawaqitiha wa hududiha wa arkaniha. Martaba ta farko ce ta farko, ba irin na farko na ɗaya a jaraba ba wanda ya fi kowa, a an fara can da na ƙasan ne, ce shi ne na ɗaya. Martaba ta farko, martabar wanda yake zaluntar kansa, yake cutar kansa, al-mufarrid, wanda yake sakaci da lamarinsa. Wa huwa alladhi taqasa min wudu'iha wa mawaqitiha wa hududiha wa arkaniha, wanda zai riƙa rage, zai riƙa kwange a lokacin alwalarsa, in ya zo kula da lokacin sallah nan ma baya kula da lokacin sallah yadda ya kamata, wa hududiha, iyakokin sallar baya kiyaye su, wa arkaniha, rukunnan sallar baya kiyaye su. To wannan ya cuci kansa, shine martaba ta farko. Athani, martaba ta biyu, man yuhafizu ala mawaqitiha, wanda yana kula da miƙa da lokutan sallah, wa hududiha, da iyakokinta, wa arkaniha, da rukunnanta, az-zahirati, na zahiri. Rukunnanta na zahiri, ba ka ganshi yana wasa a cikin sallah ba, zai nutsu, ka ganshi ya yi ruku'u, ya miƙe jikinsa lokacin ruku'u, lokacin sujjada zai miƙe, zai yi sujjada, komai a zahiri a fili zaka ganshi tsab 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 tsab, gwanin ban sha'awa. Wa wudu'iha, zai kula da alwalatta, lakinnahu qad dayya mujahadata nafsihi fil waswasa. A zahiri gashi nan kalkal face face, amma a can ciki kuma ya tozarta kanshi wajen ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi da waswasi. Bai tsaya ya matsa wa kansa yaƙi da waswasi ba. Fa dhahaba ma'al waswasi wal afkar, saboda haka ya tafi tare da dukkan wani waswasi da dukkan wasu tunani. Saboda haka yana sallah, gashi a zahirin sallarsa ba matsala, in ya zo alwala ba matsala, lokacin sallah a lokacin ta zai yi, zai tsaya yi ta da rukunnanta da komai, amma a can zuciyarsa kuma bai tsaya ya yi gumurzu da shaidan wajen ya ga ya tunkuɗe waswasinsa ba. Saboda haka cike yake da waswasi, cike yake da tunani. Ba ma iya sanin halin da ɗan uwanka yake ciki yayin da kuke sallah. Kai dai ka san kanka, amma ba ka san na kusa da kai me yake ciki ba, wancan me yake ciki, kowa kansa ya sani. Saboda haka a zahiri ga yadda kake, amma a can ciki kuma wato a rabe yake ciki, akwai kazanta, akwai latti. Athalithu, mataki na uku, man hafaza ala hududiha wa arkaniha, wanda ya kiyaye iyakokinta, ya kiyaye rukunnanta, wa jahada nafsahu fi daf'il wasawis wal afkar, sannan ya iya bakin ƙoƙarinsa na ya ga ya tunkuɗe dukkan wani waswasi da dukkan wani tunani da zai bujuro masa. Fa huwa mashghulun bi mujahadati aduwihi, yana shagalta lokacin sallah wajen yaƙar maƙiyinsa shaiɗan, li'alla yasriqa minhu salatahu, dan kada shaiɗan ya saci wani abu na sallarsa. Haka yana ta fama, yana ta fama yaga cewa bai bar zuciyar shi ta tafi wani tunani daban ba ko wani waswasi daban. Fa huwa fi salatin wa jihadin, a lokaci ɗaya yana sallah yana jihadi, yana sallah kuma yana jihadi da babban maƙiyin Allah shaiɗan. To wannan shine na uku. So kaga an taho daga can ƙasa ana sama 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 ana ƙara kai, wataƙila ma da za a bakka anan ma alhamdulillah, ba sai an je na biyar ɗin ba. Arrabi'u, na huɗu, man idza qama ila salati, wanda idan ya tsaya a sallah, akmala huquqaha, sai ya cika dukkan haƙoƙinta, wa arkanaha, ya cika dukkan rukunnanta, wa hududaha, da duk iyakokinta, Wastaghraqa qalbuhu mura'ata hududiha, zuciyarsa ta cika, wato ta mamaye kula da iyakokinta, wa huquqaha, da haƙoƙinta, liyalla yudayya shay'an minha, dan kada ya tozarta wani abu daga cikin wannan haƙoƙin nata. Bal hammuhu kulluha, dukkan tunaninsa da himmarsa ya mayar da ita ne masrufun ila iqamatiha kama yanbaghi, ya mayar da ita ne zuwa ga ƙoƙarin tsayar da sallah kamar yadda ya dace, wa ikmaliha wa itmamiha, ya cika ta, ya kammala ta, ya cika ta. Wannan shine tunaninsa gaba ɗaya. Qad istaghraqa qalbahu sha'nu salati wa ubudiyatu rabbih ta'ala, rabbih tabaraka wa ta'ala fiha. Wato al'amarin sallah da bautar ubangijinsa gaba ɗaya ya haɗiye zuciyarsa, ya mamaye zuciyarsa duka. Kun ga wannan ya ɗara na farko. Sauraka ya shiga sallah, ya kammala kunnanta da kuma zuciyarsa ya cika ta. Al'amarin ya zai yi sallah ɗin nan shine ya mamaye masa zuciya. To wannan shine na huɗu. Sai kaga to wa za a ce na biyar kuma? A ya kamata a ce wannan shine ƙarshe. To amma mala ya ce akwai na biyar. Na biyar, man idza aqama qama ila salati qama ilaiha kadhalika, wanda in ya tsaya sallah zai tsaya kamar wancan na hudun, kamar yadda wancan na hudun. Walakin ma'a hadha, to tare da wannan kuma, qad akhadha qalbahu wa wada'ahu bayna yaday rabbih azza wa jalla, kamar ya cire zuciyar shi ne ya aje gaba ga Allah ta'ala. Naziran bi qalbihi ilayhi, yana duban ubangiji da zuciyarsa. To kamar ga Allah nan gabansa yana ganin sa, shi ma yana ganin sa. Ta'budu rabbaka ka annaka tarahu, to ka annaka tarahu ɗin yake, ba nabiyin ba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. A ka annaka tarahu. Naziran bi qalbihi muraqiban lahu, yana mai kiyaye shi. Mumtali'an min mahabbatihi wa azamatihi, yana cike da sansa da ganin girmansa. Ka annahu yarahu wa yushahiduhu, kamar yana ganinsa, yana ido bi da shi. Wato wannan shine maqamul mushahada, maqamul ihsan da annabi ya aka tambaye shi ya faɗa shi me ihsani, ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani mataki biyu ne, dukkan su ihsani ne, amma mataki biyu ne. Matakin farko matakin mushahada, mataki na biyu matakin muraqaba. Matakin mushahada shine na kole a ihsani, matakin muraqaba shi yake bin sa, amma dukkan suna ƙarƙashin ihsani. Muraqaba, lokacin da kake bautar Allah ka riƙa kawowa a zuciyarka cewa fa Allah yana kallon ka, kuma yana kamar yana tsaye yana ganin abin da duk kake yi. Wannan matakin muraqaba kenan. Matakin mushahada, kamar kai ma kana ganin sa, bayan shi yana ganin ka, kai ma kana ganin sa. Ka san abin sai ya fi ba a ce shi kaɗai ya ganka kai ba gan shi ba, a'a kai ka gan shi ya ganka. Yanzu me yasa sautari ba ma tsoron shaidan da kaidinsa? Saboda ba ganinsa muke ba. Innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahu. Ba ma ganinsa, bare mu ga yadda yake zuwa mana. Yanzu kaga mutum a zahiri ya taho gurinka idansa jajawur, yana muzurai, ya yiwo kanka, ai ba za ka tsaya ya cin maka ba. Za ka yi ƙoƙarin kare kanka, ko bai ce komai ba, ganin yanayinsa. To da za mu ga shaidan a irin halittarsa ta shaidanu. Da Allah ce tsalu haka annahu ru'usu shayatin, ce ka gan shi a sifar dukkan wani addini na ɗan adam, kowane irin addini ne, baya siffanta shaidan a kan cewa wata halitta ce mai kyan gani. Ana siffanta shi wata halitta ce mai munin gaske, mai ban tsoro. To yau da a ce za ka ga shaidan, ai ba za ka taɓa yadda ka bi shi ba. Ya ce zo mu tafi ka bi shi, ba ka bi shi ba. To amma da yake ba ganinsa kake ba, sai kai tabinsa, sai kai tabinsa. To sauraka lokacin da za ka ce kana ganin wanda kake bi ko wanda kake yi dan shi, sai ka fi jin abin a ranka sama da a ce kawai shi yake ganin ka, kai baka ganin sa. To shine nan ya ce zai sanya Allah ta'ala a gaban idansa, Yana sane da cewa Ubangiji yana muraƙabarsa, yana kula da shi, shi kuma yana cike da san Allah da ganin girman Allah. Ka annahu yarahu wa yushahiduhu, kamar yana ganin Allah yana sa shi a idansa. Wa qad hallat tilka alwasawis wal khatarat, wa qad mahallat tilka alwasawis wal khatarat. A lokacin gaba ɗaya waɗannan waswasi da suke ciki, da suke bujurowa bawa a zuciyarsa, gaba ɗaya sun ɓace, sun ɓace gaba ɗaya, sun tafi. Wartafa'at hujubuha bainahu wa bain rabbih, shamakin da suke yi wa ɗan adam tsakaninsa da bawa da ubangijinsa a lokacin da za su tafi, za ta ɗauki. Yayin da bawa yake sallah, yana halarto wasu abubuwa ba sallarsa ba, ba Allah ta'ala ba. To waɗannan abubuwan da yake halartowa da waswasin da yake yi, shamaki yake zama tsakaninsa da ubangijinsa. Yayin da ya kawar da dukkan wannan waswasin, to wannan shamakin da yake tsakanin da ubangijinsa ya kau. Tsakaninsa da ubangijinsa laisa bainahu wa bainahu hijab. Fa hadha bainahu wa bain ghayrihi fi salati afdalu wa a'zamu mimma baina as-sama'i wal ard. Wannan na ƙarshen in ka kwatanta shi da waninsa a sallah, abin da ke tsakaninsu na tazara yafi abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wa hadha fi salatihi mashghulun bi rabbih azza wa jalla qarirul ayn bihi. In ko kula, na biyar, na huɗu ya shagalta yadda zai yaƙi shaiɗan. Qalbuhu mashghulun bi mujahadati shaitan. Amma na biyar qalbuhu mashghulun bi rabbi. Gaba ɗaya shaiɗan ma wannan babu magana. Saboda haka zuciyarsa yanzu shagal take da ubangijinsa. Qarirul ayn bihi, yana mai cike da farin ciki a gaban ubangijinsa. To shine sai malam zai ba wa kowane kaso maki kuma tun daga na ɗaya har na biyar. Sai ya ce falqismul awwalu mu'aqabun, kaso na farko makinsa shine a yi masa uquba, sakamakonsa shine a masa uquba saboda sakaci da rage haƙoƙin da suke kansa a alwalarsa da sallarsa da kula da ita. Wathani muhasabun, na biyu kuma za a yi masa hisabi. Wancan mu'aqabun kai tsaye ya cancanci uquba, na biyu kuma muhasabun, hisabi za a yi masa. Mai hisabi? A tattaro sallar, a zo a duba wacce ce ta cika, wacce ce take da matsala. To tana da an samu akwai mai matsala, dole akwai mai matsala. To a duba nafilfilinsa, yayi nafilfilu, eh yayi, to a ɗauko a yi ciko da su. Kaga nan hisabi ake, lissafi ake. In aka yi ciko, aka yi ciko suka cika, sai a ce to a tarkata shi a kai shi aljanna. Kaga wannan hisabi aka yi masa. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu salatuhu. Idan ta cika shikenan ba matsala, in bata cika ba a ce a duba yana da nafilfilu, in yana da nafilfilu a cike masa abin da yayi saura na abin da ya samu na gibinsa. Sai ce to na biyu muhasabun. Yace wa thalithu mukaffarun anhu, na uku kuma wannan sallarsa za ta zama kafara a gare shi, za ta kankare masa wasu abubuwa na abin nan ɗinsa. Sai ya yi ƙoƙari ya ga ya bai bar shaidan ya saci wani abu na sallarsa ba, saboda haka huwa fi salatin wa jihad, to wannan mukaffarun anhu, sallarsa za ta kankare masa. Warrabi'u muthabun, na huɗu wannan kai tsaye sakamako zai samu, sakamako zai samu. Wal khamisu muqarrabun min rabbih, na biyar kuma Ubangiji zai matso shi da kusa. Waɗannan su ne taɓa su, faɗa da su, faɗa da Allah ne. Sai wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. To Allah ta'ala idan ya so shi, to gaba ɗaya al'amarinsa zai zama na Ubangiji ne, da haka da jinsa da ganinsa da komai Yana tafiyar da su ne yadda Allah yake so. To wannan mataki shine matakin da idan bawa ya kira Allah ya roƙe shi, addu'arsa ba ta faɗuwa. Allah ya rantsuwa ce wallahi in ya roƙe ni ya tambaye ni sai na bashi, in ya nemi tsare na wallahi sai na tsare shi. To wannan mataki ne babba. Faman qarrat aynuhu bi salatihi fi dunya, aha, ya ce li anna lahu nasiban mimman ju'ilat qurratu aynihi fi salah, don yana da wani sakamako, yana da wani kaso na sakamako daga wanda aka sanya farin cikin sa a cikin sallarsa. Faman qarrat aynuhu bi salatihi fi dunya, wanda duk yayi farin ciki da sallarsa a nan duniya, qarrat aynuhu bi qurbihi min rabbih azza wa jalla fil akhirah, to zai yi farin ciki kuma da kusancin da zai samu a wurin Allah ranar gobe kiyama a lahira. Wa qarrat aynuhu aidan bihi fi dunya, a duniya ma zai yi farin ciki da kusanci da ubangijinsa. Wa man qarrat aynuhu billah, wanda duk yayi farin ciki da Allah ta'ala, qarrat bihi kullu ayn, kowa ma zai farin ciki da shi. Wa man lam taqarra aynuhu billahi ta'ala, wanda kuma bai yi farin ciki da Allah ta'ala ba, taqatta'at nafsuhu 'ala ad-dunya hasarat, to zai mutu, zai gama rayuwarsa a duniya cikin nadama, rayuwarsa gaba ɗaya za ta zama cikin dana sani. Mala ya ce wa qad ruwiya anna al-'abda idha qama yusalli qala Allahu azza wa jalla irfa'u al-hujuba bayni wa bayna 'abdi fa idha iltafata qala arkhuha. Yace an ruwaito galibi idan Ibn al-Qayyim ya kawo wani asar wanda shi da kansa bai tabbatar da ingancinsa ba, ko ya tabbatar akwai magana a kansa, to yakan kawo shi wani lokaci da irin wannan siga, sai dai idan akwai gafala ta ɗan adam. Kaga hadisin baya can cewa wa qadru wuya, an ruwaito saboda bai inganta ba, to wannan ma ba shi da asali, ce wa qad ruwiya, an ruwaito annal abda idza qama yusalli, bawa idan ya tsaya yana sallah, qala Allahu azza wa jalla, sai Allah Ubangiji mai girma da buwaya ya ce irfa'ul hujuba baini wa baina abdi, ku ɗauke wato shamakin da ke duk shamakin da ke tsakanina da bawana. Fa idza iltafata, yayin da ya shiga waiwaye kuma, qala arkhuha, sai Allah ya ce ku sako wannan shamaki. Saboda ka waiwaye shi zai sa ka waiwaye Ubangiji ta Allah ya rabu da kai, ka nutsu a cikin sallah, ka yayi maganar waiwaye, a ce akwai waiwaye na gabobi, akwai waiwaye na zuciya. Waiwayen zuciya shine zuciyarka ta yi wani guri, ya zama na ba ka halarto Allah a cikin zuciyarka yayin da kake yi, to a wannan lokacin shine ka waiwaya ka bar Allah ta'ala. Malai ce wa qad fussira hadha al-iltifatu bil iltifati al-qalbi an Allah azza wa jalla ila ghairihi. An fassara wannan waiwayen cewa shine waiwayen da zuciya za ta yi, zuciya ta waiwaya ga barin Ubangiji zuwa ga wani. Fa idza iltafata ila ghairihi arkha al-hijaba bainahu wa bain al-abdi, yayin da bawa zai waiwaya kuma ya mai da hankalinsa kan wani abu daban, to sai Allah ta'ala ya sako da shamaki tsakaninsa da bawansa. Fa dakhala shaytanu, shi kuma shaydan ya samu gurin shiga, tunda yanzu an samu shamaki tsakaninsa da Ubangiji, to shaydan sai ya kutso kai. Wa arada alaihi umurar dunya, ta bujiro masa da al'amuran duniya. Wa arahu iyaha fi suratul mir'ati, ya riƙa nuna musu su kamar madibi, kawai ya riƙa gani kamar majigi a kwakwalwarsa, kamar yana ganin su ga su nan cikin ɗan lokaci kaɗan. Wa idza aqbala bi qalbihi ala Allah azza wa jal wa lam yaltafit, idan ya fuskanci Allah da zuciyarsa bai yi waiwaye da ita ba, lam yaqdir ash-shaytanu ala an yatawassata bainahu wa bain dhalika al-qalb, shaydan bai isa ya shiga tsakanin Allah ta'ala da wannan zuciya ba. Yayin da bawa ya zama tsakaninsa da Ubangiji ba shamaki, to shaydan ya bai isa ba ya shigo tsakanin Allah ta'ala da bawansa ya ce har zai sha wa bawan waswasi. Amma da zarar bawa zuciyar shi ta kauce ga barin Ubangiji, to sai hijabi ya shiga tsakaninsa da Ubangiji. Hijabi na shiga, shamaki na shiga, shaidan ya samu dama, shi kuma sai ya kutso. To a lokacin sai ya ta tallar harkokinsa na duniya a cikin zuciyar wannan bawa. Wa inna ma yadkhulu ash-shaytanu idha rufi'a al-hijab, yayin da aka idha rufi'a al-hijab, wa inna ma yadkhulu ash-shaytanu idha rufi'a al-hijab, fa in farra ila Allah ta'ala wa ahdara qalbahu. Haka yake a wajen ku?
Yawwa, waƙa ya kamata. Da za rufi'a ai ya zama babu hijabi, shaidan ba zai shigo ba. Amma yayin da ya zama akwai an samu wannan shamaki, to sai ya shigo. Fa in farra ila Allah ta'ala wa ahdara qalbahu farra shaytan. Yayin da ya bawa ya kuma rugawa a gudu ya koma wajen Ubangiji, da can ya bazama yayi wani guri, da ya fuskanci shaidan yayi wo kansa gadangadan, ya dawo da gudu, irin an biyo yaro ya je gaban mahaifiyarsa ya ɓoye. To kana komawa kuma shi ma shaidan sai ranta a nakare. Fa in iltafata hadara shaytan, da ya juya kuma sai ya dawo. Fa hadha fa huwa hakaza sha'nuhu wa sha'nu aduwwihi fi salat. Haka bawa yake, haka kuma bawa maki, haka ma sha'anin wato makiyin sa yake a sallah. Wato shi ba gajiya zai ba, saboda shi wannan aiki ne ɗaukar wa kansa tun daga halittar Annabi Adam alayhi salam. Shi yayi gaban Allah ya rantsuwa, ya rantsuwa manya manyan rantsarantsi cewa ba fa zai ƙyale dan adam ba. Saboda ka kakkazaci cewa wai cewa za ka samu wani lokaci da kai ka gama da shaidan, don haka kai yanzu kun yi hannun riga da shaidan. Ka ina wane ni wane shaidan? Ba wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan. Illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Amma ko wane ne a thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Saboda in ya zo ta nan ka kare, zai biyo ta baya, zai biyo ta nan, zai biyo ta nan, zai yi amfani da shayadinul insi wal jinni. Saboda ba ƙyale ka zai yi ba. To haka a sallan ma ba rabuwa zai da kai ba. Da zarar ka koma da tunaninka ga Allah da sallar da kake yi, zai ja da baya can, ya san yanzu ka fi ƙarfinsa. Da ya ga ka tafi da hankalinka wani guri sai ya dawo. Haka za ku yi ta yi har ka gama sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.